Al'umma ba sa tunanin komai da zai amfanar da su. Yanzu ku duba ku gani, mutane ba wanda yake wani tunani na kanshi. Ku duba da kyau ku gani, in ka zo yin aure ko sai a ce maka wai ga yadda ake, haka ake yi, kayan ɗaki ake yi, kayan haka ake yi. Kai kuma in ka zo aurar da yaka ko ba yadda ka iya, kai ba za ka yi tunanin kanka ba, sai a ce a'a, uwarta ita za ta yi kujeru, haka ake yi. Kai kuma kai za ka yi gado da katifa, haka ake yi. Dangi kuma su za su tara kayan abinci da za a kai, haka ake yi. In ka ce baka da hali, sai a ce haka ake yi. Ku tsaya mu yi tunani jama'a, ba ni da hali da a ce haka ake yi. Saboda haka kai kenan bin masu kuɗi su taimaka maka. Jama'a, haka ne yake faruwa ko ba haka ba? Wannan shine inhitati na fikir, tunani ya mutu. Yanzu wannan game da me kenan? Game da rayuwa. To game da addini ma haka ne. Game da addini ma haka ne. Yanzu mu da muka tashi da tunani na da'awar salafiya, ya zama ba yadda suke da'awa muka tsara, sai aka ce ya zo ya saba, ya kawo sabo, shikenan ya kirkiro. A'a, ai ita dama da'awa ta salafiya dama bata ginu a kanta kwaikwai na wani ba, za ta zo da nata ne, kuma zuwa da nata da inda ta samu kanta. Yadda nake da'awa nan a Zaria, da a Bauchi na samu kaina, mai yiwa ba haka za ta kasance ba, saboda mutanen Bauchi da na Zaria ba ɗaya ba ne. Mai yiwa da Katsina na samu kaina, mai yiwa ba haka zan yi ba. To ashe ba za ka lazimta wani sai ya bi irin tunanin da kai ka bi a wurin da kake ba. To amma saboda mutuwar ƙwaƙwalwa, ku dubi ɗaliban da suka yi karatu a Makka ko a Madina ko a Misra, in suka shigo Najeriya sai su shigo da tunani irin na malamansu na can, da komai na tsarin da'awar, sai su ga ai su a can usulus salasa akwai su da yawa. Sun da jami'ar Islamiyya, wai sai ce wai usulus salasa zai fara da shi. Usulus salasa me yasa? Wai malaman su sun ce usulus salasa ma isa. Malaman ku na Saudiya ba su san Najeriya ba, ba su san yadda Najeriya take ba. Su abin da suka ɗauka waɗannan jahilai ne, saboda me? Suna ganin alhazai baƙaƙen jahilai ba su iya sallah ba, sai suke ga usulus salasa ma yayi nauyi. Na haka sai mutum ya je gama digiri jami'ar Islamiyya, sai zo anguwarsa sai fara usulus salasa. A wai suwa ya tara zai wa usulus salasa? Wai ustazai da limaman anguwar. Sai to ai su waɗannan tuni sun wuce wannan karatun, kuma ba wani sharhi ka zo da shi ba, wani ilimi ka zo da shi da zaka allaka mana a jiki balle mu ji usulus salasa din ne, amma yana ɗauke da wasu ilmomi da kake fitar mana. A'a, wai kawai zai zo ne yana ce muku at-tauhidu, kuna cewa at-tauhidu yanqasimu ila salasati aqsamin, sai ce to alhamdulillah ya tsaya anan. Cikin sa hadda limamin juma'a, shekara 30 na ahli sunna yana limancin juma'a, amma wai a'a, saboda kawai an nuna mai haka ake, shi kuma ya to da wannan tunanin. Bayan kwana 2 sai su watse. Eh, sai su watse. Wa hukka lahum, daidai ne su watse. To me zai faru? Sai kuma ya ce ba sa son da'awa, sun fi son da za a haɗu ana hayaniya ana a'a. Ka zo yadda ka tara su ɗin nan, sai ka dubi liman da wannan kunyar da za ku yi karatu rina. E, to ina ganin liman abin da za mu fara, za mu sanya Sahihul Bukhari. Na haka liman, ina danka wannan ajin a hannunka, ka je ka tattaro mana a yankin garin nan ko anguwan nan suwaye ya kamata in sanya wa Sahihul Bukhari. Za a rinka dirasa ta Bukhari, dirasa ilmiya. Wane, e, ka samo mun matasa, e, to ku kuma zan sanya muku Riyadu Salihin da Bulugul Maram. Misali nake faɗi kan wannan ɓangaren hadisi, haka ɓangaren Ƙur'ani. Amma liman da ke tafsirin Ƙur'ani, wai ka dawo ka ce wai za ka fara koya musu tafsiri daga Alam Tara Kaifa. Bayan kwana 2 sai liman ya daina zuwa, sai a ce liman ya kashe majalisi. Kai ne baka iya tsari ba, ka taho ne kawai wani ya yi maka injecting, ya yi maka wahayin tunani irin nashi. Ina son ku gane, hurriya ta tunani da take a Najeriya fa ba ta a Saudiya da dukkan ƙasashen Laraba, ba su da ita, ba su da irin wannan. Saboda haka akwai iya abin da ake takura tunaninsu a kai. Sai ran da kai mu'amala da su, ba wai da wani daga cikinsu ba, a cikin ƙasarsu za ka gane haka. Sai gane kawai tunanin shi ya takura ne a irin yanayin inda ya tashi. Misali, Samir ne muke magana da shi, shi ɗan Afirka ne, ɗan Misra ne, A nan ya rayu, amma akwai 'ya'yansu 'yan Misra da aka haifa a Saudi Arabia. A duniya ba inda suka sani daga Makka, Madina, sai Riyadh, sai Jidda. Kuma iyayensu multimillionaires ne, likitoci ne da sauransu. Shikenan sai suka ga wani video clip nawa haka, in yi fi haka an nuna taron jama'a. Suka ce, "Wannan duk jama'a suke zuwa wurin karatun?" Ce, "Ƙwarai da gaske." "Amma wannan zai zama gwamnati ta gina maka gida da motoci da sauransu." Sai na ce, a ko da na ce kawai muna da mu ne da gwargwadon abin da muka samu. A ha sheikh, ittaqillah ya sheikh, ittaqillah ya sheikh, كيف الحكومة ما تدعمك بالمساعدات، بناء المدرسة، بناء المساجد، السيارات الضخمة، يا شيخ اتق الله يا شيخ. Wannan wani Abdullatif ne, wani gungume mai yaro ne, ka gani sai ka ce shekarar shi 60, amma 28 ne shekarar. Gungume mai ne ke, ittaqillah ya sheikh. Sai muka yi shiru ni da Samir. Sai Samir ya biyo ni cikin lift da muka yi sallama, sai ce ka rabu da su, ya ce ka san yara ne ba su san Afirka ba. Ya ce bayan da muka gama wannan magana ma sai da suka keɓe ni gefe guda suka ce in yi hankali da kai. Ya za a ce mutumin da ke tara mutane haka gwamnati bata gina mai gida ba, bata sai mushi motoci, ta gina mai makarantu ba? To yanzu amma ni da ku yanzu mu mun san haka? Ana yin haka a Afirka? To kaga su tunaninsu ya takaitu ne a Saudiya, in malami yana irin haka ko gwamnati za ta shigo cikin harka. Anan ko ba ruwan gwamnati, so ma ake a rusa ka. Sakamakon wannan kenan kullum ina gaya ɗalibai in ma sun je waje karatu, ka je malami ya karantar da kai, amma kai in ka zo to ka je ka zauna da malaman ƙasar ku waɗanda suka fage suka daɗe.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN. Hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.